Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, yanzu yanzu gaskiya ta bayyana a kan fitar bidiyon budurwar nan da saurayinta yake hayya-hayya da ita, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yi Allah wadai da fitar wannan bidiyo. To a yanzu haka wata gaskiya ta fita wadda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ta yaɗa jita-jita ba su san gaskiyar abu ba, wanda wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa aurenta za a yi, hakan ne yasa aka saki wannan bidiyo. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa tabbas fa wannan bidiyo ya fi shekara 3, yanzu ne kawai aka yi ta bayyana shi saboda sakamakon za a yi mata aure. To dai maganganu suna ta yawo a kafofin sada zumunta dangane da wannan bidiyo. A yanzu haka dai za mu saka muku wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, ku saurara ku ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A halin yanzu wata gaskiya ta bayyana dangane da fitar bidiyon wannan budurwa wacce aka bayyana cewa saurayinta ne saki wannan bidiyo sakamakon za a yi mata aure. Maganganu da yawo suke a kafofin sada zumunta bayan fitar bidiyon wannan mata, ko kuma mu ce wannan budurwa, kamar yadda a yanzu haka duk inda ka zaga a kafofin sada zumunta bidiyon ta ne yake yawo. Idan za ka tuna mai sauraro, wannan fa budurwar ba fa celebrity ba ce ba, ba bidiyo take a TikTok ba, ba bidiyo take a masana'antar Kannywood ba, kawai dai bidiyon ta ne ya fita kuma a lokacin aka santa, domin babu wanda zai ce ya taɓa ganin fuskarta a cikin bidiyo, kawai dai ya ga bidiyon nata saurayinta yana abubuwa da ita. Ga wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu dangane da fitar bidiyon. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Dadi da ake ta kira a cikin wannan bidiyo, na ga mutane da yawa suna mini sharing, suna cewa Dadi ya aka yi haka? Jama'a, ba ni Daɗin ba ne. Wannan hoto da kuke gani lallai shi ne Daɗin da ake kira a wannan bidiyo. Jama'a, ga asalin yadda labarin ya kaya. Wannan bidiyo da kuke gani yake yawo ba sabo ba ne, tsohon bidiyo ne kuma ya kai shekara guda da faruwa. Na naɗi bayanan ne a fejin Asalafi a Facebook. Wannan yarinya ce da ta haɗu da saurayi a social media wanda ya karanta mata cewa yana so zai aure ta. Soyayya yayi ƙarfi, soyayya yayi nisa, suka fahimci juna, wanda a cikin soyayyan har ya yaudare ta ya fara mu'amala da ita. Cikin wannan mu'amala da yake yi da ita, sai ya koma bayan sun sake da juna, sai yana musu bidiyo a duk lokacin da za su mu'amalanci juna. Wannan bidiyo da yake yi ashe ba gogewa yake ba, yana ajiyewa a wayansa. Bayan shekara guda koko bayan wa'yansu lokuta, sai ta bijiro mishi da maganar aure, sai ya ce ni ba zan aure ki ba. Ganin gaya mata haka ke da wuya, sai ranta ya ɓaci, ta ce to ta rabu da shi. Bayan sun rabu, ya ɗau hanyarsa, ta ɗau hanyarta. Daga ƙarshe bayan wa'yansu tsawon lokaci sai ta samu mijin aure. Ya ji labarin cewa za ta yi aure, sai ya tura mata wannan bidiyon a WhatsApp. Ya ce na ji an ce za ki yi aure, in kika ce za ki yi aure ni ko zan saki wannan bidiyo wa duniya. Ta shiga damuwa da ruɗani, wadda kasancewar hakan ke da wuya, magana ya koma ana kusu-kusu ta ƙasa har labari ya je bakin wanda za ta aura. Mijin da ya ji sai ce to wannan ba matsala ba ne, in har bidiyo ba za ta yi yawo duniya ta gani ba, ni zan iya aurenta a haka. Still aka ci gaba da shirye-shiryen aure, sai ya rage saura wata guda a yi auren. Daga nan sai wannan gaye da ake kira Dadi, da ya tabbatar lalle za a yi auren, sai fara sakan wannan bidiyo ta riƙa yawo a social media, wanda dalilin haka bidiyon ta yawata ta shiga duniya, ta shiga WhatsApp, ta shiga group, ta je gurinka, ta je gurinki, har ta zo gurina. Mutane suna ta ƙalubalantar yarinyar tare da tsine mata albarka. Kuskure ta yi kuskure, babu wanda zai goyi bayanta, amma mu ɗauka a matsayin ƙaddarar ta ce, kuma kuskure ta yi shi.
Ga chatin ɗinta inda take kuka, take da ta sani, har tana jin za ta kashe kanta. Tare da roƙon 'yar uwarta cewa ta roƙon mata 'yan uwanta tare da danginta su yafe mata domin ta ɓata musu sunan zuriya. Lallai yana da kyau hukuma ta ɗauki mataki akan ire-iren wannan abin da samare suke yi wa mata da kuma wa'yansu matan da suke yi wa wa'yansu samaran. Ku kuma mata da matasa, wannan ya zamto muku izina, domin ba yau aka fara gaya muku ba, an sha gaya muku hakan. Wa'yansu suna faɗawa cikin wannan tarko. Duk da ma nata tsoho ne ba sabo ba, amma yana da kyau kowa ya wa kansa karatun ta nutsu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani. Fatan alkhairi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake wani al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke gani wannan bidiyo ya kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka a yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa suna ganin laifin wannan budurwa akan fitar wannan bidiyo, domin ta yaya za a yi ta bari a ringa yi mata bidiyo, domin kuwa tana gani ana mata ma bidiyon ba ta hana ba. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa ita fa a lokacin ma ba ta bidiyon take ba, tana ta kanta ne, domin duk wanda ya kalli bidiyon zai tabbatar da tausayawa wannan mata da zai yi sakamakon irin abubuwan da suka faru a cikin wannan bidiyo. Mutane da yawa a halin yanzu suna ta bayyana ra'ayinsu akan fitar wannan bidiyo. Masu zagi suna yi, masu jajantawa suke, amma kuma a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa tabbas ya kamata a jajantawa wannan budurwa, duba da irin yadda za ka ga cewa 'ya mace ce, domin kuwa a yanzu haka zancenta zai ta yawo a kafofin sada zumunta, kuma duk inda ka zaga a yanzu haka za ka ji ana maganar wannan bidiyo, domin a yanzu haka shi yake yawo a kafofin sada zumunta gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, amin summa amin. Kuma Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara, domin kuwa wannan mai sauraro ka san cewa mummunar ƙaddara ce, duk da dai an ce bawa baya iya haura ƙaddararsa, dole sai ya je har inda take. A yanzu haka mai sauraro, wace shawara za ka bayar akan wannan abin da ya faru? Haka zalika me za ka iya cewa wannan mata akan wannan bidiyo da ya fita nata? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta tsokaci a kai. Kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito kai tsokaci akan fitar wannan bidiyo, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan al'amari. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Muna so mai sauraro ka bayyana mana a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.